Ƙungiyar malamai ta ƙasa ta gudanar da addu'o'in neman zaman lafiya a Najeriya. An yi kira ga al'ummar musulmi da su kasance masu hani da mummunan aiki. Gwamnan jihar Sokoto ya ƙara jaddada aniyarsa wajen tallafa ma iyalan 'yan mazan jiya waɗanda suka rasa rayukansu a yayin da suke kare ƙasarsu ta gado. Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran namu na wannan lokaci, wanda ni Suraja Ila Surma zani gabatar. Ƙungiyar limamai ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin ƙungiyar wanzar da zaman lafiya da haɗin kan ƙasa ta gudanar da addu'o'in neman zaman lafiya a Kano tare da yin tawassali da su domin neman taimakon Ubangiji wajen kawo ƙarshen matsalolin da ƙasar nan take fama da su, musamman matsalar tsaro wadda ta addabi arewacin ƙasar nan. Wakilinmu Hussein Shehu Hussein ya ba mu rahoton cewa taron ƙungiyar limamai ne ta ƙasa ta shirya shi domin gudanar da addu'o'in neman zaman lafiya tare da haɗin kan ƙasa. Ga ci gaban wannan rahoton.
Addu'o'i na musamman kenan da aka gabatar a masallacin Juma'a na Ƙofar Mata na neman zaman lafiya da haɗin kan ƙasa. Hakan kuma na biye da karatun Alkur'ani mai girma don neman agajin Allah Madaukakin Sarki don zamowar ƙasa cikin lumana da yalwar arziki. Ƙungiyar limaman ƙasa ce ta shirya don samun ɗaukin Allah Madaukakin Sarki don gane da matsalar ƙalubalen tsaro, musamman arewacin Najeriya.
Ƙasar nan tana buƙatar addu'a. Allah Ubangiji, ka biya mana wannan buƙata ta zaunar da Najeriya lafiya. Duk wata fitina, Allah kwanta mana da ita.
Addu'o'in za su ci gaba a sauran sassa daban-daban na Najeriya.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Hussein Shehu Hussein, labaran NTA.
An yi kira ga al'ummar musulmi da su zamanto masu hani da mummunan aiki. Limamin masallacin Garki Area 11 da ke nan Abuja, Imam Abdullahi Karshi, shine wannan kiran a yayin huɗubarsa ta yau Juma'a. Wakilinmu Mustapha Mai Darasu yana da ci gaban wannan rahoton.
Yadda aka yi kira akan al'umma da su yi kira ga kyakkyawan aiki, hani ga mummunan aiki.
Limamin masallacin Juma'a na Garki Area 11 Abuja, Imam Abdullahi Karshi, ya yi kiran al'umma musulmi da su zamto masu yin kira ga kyakkyawan ayyuka da hani da barna, inda malamin ya ce al'ummar Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, sun fi kowane al'umman annabawa da suka gabata yin hani da mummunan aiki da kira izuwa ga kyakkyawan. Ya ƙara da cewa ta yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ƙaunar al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda suka bambanta da sauran al'ummomi kenan.
Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ku al'ummar Annabi Muhammadu, ku ne mafi alheri al'umma da aka fitar don amfanin mutane. Saboda me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hana mummunan aiki. Wa tu'minuna billahi, kuma kun yi imani da Allah. Da waɗanda ba ku ba, Yahud da Nasara, za su yi imani irin naku, lakana khairan lahum. Da ya zama alheri gare su.
A zantawa da muka yi da wasu waɗanda suka saurari huɗubar, inda suka yi fatan Allah ya sa su amfana da wannan tunatarwa da Imam ya gabatar.
Al'umma suna aikata kuskure, kai kuma ka yi shiru, ka yi biris, ka ƙi ka gai musu nasiha a kai, ko ka ƙi kai musu faɗakarwa a kai, ko ka ƙi ka hana su, kamar yadda Allah ya la'anci wasu al'umma ta ganin suna aikata kurakurai, wasu al'umma suna aikata kurakurai, su kuma ba sa tuntuɓar su ko kuma ba sa hana su a kai. Allah ya la'anci wannan al'umma.
Huɗubar wannan mako da Imam ya gabatar ya yi kira ga al'umma musulmai hani da mummunan aiki, kira zuwa kyakkyawan aiki. Ƙarshen rahoton kenan, Mustapha Mai Darasu, labarun NTA Hausa.
A ci gaba da ƙoƙarin da ake na inganta harkokin kiwon lafiya da kuma kyautata zamantakewa tsakanin al'umma da jami'an sojin ƙasar nan, rundunar sojin ƙasar nan ta samar da magunguna kyauta ga al'ummar da ke zaune a ƙauyen Tsefi da ke ƙaramar hukumar Dange Shuni ta jihar Sokoto.
Wakilinmu Nura Abdullahi Adili ya ba mu rahoton cewa wannan yana ɗaya daga cikin jerin shirye-shiryen da rundunar sojin ƙasar nan take na tunawa da ranar 'yan mazan jiya waɗanda suka kwanta dama. Ga ci gaban rahoton.
Shi dai bayar da magani da kuma duba lahiyar al'umma na daga cikin shirin da runduna ta takwas kuma mai shirin na Operation Fansan Yamma wato ta shirya domin ci gaba da bikin tunawa da ranar 'yan mazan jiya ta shekarar 2026. Shirya wannan shirin na bayar da wannan magungunan da kuma duba lahiyar al'umma, wato an tsara shi ne domin ganin an duba mutane kamar 350 zuwa 400. A lokacin da ke kaddamar da fara wannan aikin, babban kwamandan runduna ta takwas kuma shugaban shirin na haɗakar jami'an tsaro da yake kula da arewa maso yamma na Operation Fansan Yamma, Major General Ibikunle Ajose, da ya samu wakilci daga Brigadier General Aliyu Musa, ya bayyana cewa duk irin waɗannan garuruwan da suna fama da talauci, rashin tsaro da kuma wasu abubuwa da ya shafi rayuwar al'umma. Brigadier General Musa ya bayyana cewa shi dai wannan ranar bikin tunawa da 'yan mazan jiya ba kawai rana ce da ake biki kawai ba, sai dai rana ce da ake duba da irin ƙoƙarin da 'yan mazan jiya suka yi da kuma suka bayar da rayuwarsu domin ganin haɗin kan ƙasar nan da zaman lahiyarta. Domin tabbatar da an kaddamar da aikin kamar yadda aka tsara, babban kwamandan da ya samu wakilci dai ya samu an zagaya da shi daga kwamandan kula da asibitocin runduna ta takwas, Brigadier General David Chigozie Ebe, ya zagaya da shi domin ya duba yadda aikin zai kasance. Wakilin kuma al'ummar da aka gabatar da wannan bayar da maganin ya bayyana cewa wato jami'an tsaron soji ba kawai tsaron ƙasa kawai suke ba, sai dai mutane da ake haɗaka da su wurin kawo ci gaba. A wurin wannan shirin da an gabatar da gidan sauro ga al'ummar wannan garin domin kariya daga cutar zazzaɓin cizon sauro da yake yana ɗaya daga cikin cututtukan da ke damun al'ummar ƙasar nan. Daga Sokoto, Nuruddin Abdullahi Adili, labarun NTA.
A nan kuma za ku ji cewa gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ƙara jaddada aniyar gwamnatinsa wajen ci gaba da tallafa ma iyalan 'yan mazan jiya waɗanda suka rasa rayukansu a yayin da suke kare ƙasarsu ta gado. Gwamnan ya ba da wannan tabbacin ne a yayin da yake gudanar da bukukuwan ranar tunawa da 'yan mazan jiya a Sokoto birnin Shehu. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawaye yana da cigaban wannan rahoton.
Yanayin da ake a dandalin Mai Gero ya cika da nauyin sadaukarwa tare da ƙarfafa haɗin kan ƙasa. Gwamna Ahmad Aliyu ya nufi kabarin Dogon Yaro domin ajiye furen na tunawa, wani aiki mai sauƙi amma cike da ma'ana wanda ke nuna cewa ba a manta da jaruman da suka sadaukar da rayukansu ba. Kowane fure na wakiltar rayukan da aka rasa a fagen daga, jarumai maza da mata da suka sadaukar da gobe don ƙasar nan ta samu zaman lafiya a yau. Bikin da aka gudanar a Sokoto ya ƙunshi fareti mai ƙayatarwa wanda gwamnan ya duba, da bayar da kulawar likita kyauta, da rabon kayan abinci ga zawara da marayu, da addu'o'i na musamman, da kuma harbin girmamawa na bindiga ga jaruman da suka rasu. Wasu tsofaffin sojoji sun yi amfani da wannan dama wajen roƙon hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta biyan haƙoƙinsu domin su sami damar tallafawa iyalansu yadda ya kamata.
Mata da alhini tausaya ma 'yan uwanmu wanda Allah ya cikawa cikin wannan aikin da kuma wanda suka bar muna a baya. Sannan kuma muna godiya ga Allah da ba mu ikon haɗuwa a yau don mu karrama su, sannan kuma mu tuna da su, sannan kuma su kuma an raye a kula su gwargwado abin da Allah ya hore.
A halin da ake ciki, Gwamna Ahmad Aliyu ya karyata rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta da ke ikirarin cewa mazauna al'ummar Tidibale da kewaye a karamar hukumar Isa suna tserewa sakamakon barazanar 'yan bindiga. Gwamnan ya buƙaci mazauna yankin da su kwantar da hankalinsu tare da ci gaba da baiwa jami'an tsaro sahihan bayanai a cikin lokaci. A nasa jawabin, babban kwamandan rundunar soji ta takwas ta Najeriya mai barin gado, Manjo Janar Ibikunle Ajose, ya tabbatar da cewa an tura isassun jami'an tsaro zuwa yankin tare da ci gaba da sintiri domin kawar da 'yan ta'adda.
Mun sha kira ga mutane su bat mai da harkar ta shahi tsaro siyasa, kuma jami'an tsaro tuni sun mai da hankali a wannan wuri, kuma suna can suna sintiri domin su tabbatar da cewa sun kare rayuwar mutane da dukiyarsu da duk wani wanda ake tuhumar cewa zai zo shi kawo ta'addanci a wannan matsaloli.
Bikin ya zama wata dama ta tunawa da jaruman da suka rasu tare da ƙarfafa gwiwar jami'an da ke kan aiki a dukkanin rundunar sojojin ƙasar nan. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
A cikin wani yanayi na alhini da jimami tare da tuna baya da kuma nuna kishin ƙasa, gwamnatin jihar Kebbi ta bi sahun sauran jihohin ƙasar nan domin nuna girmamawa tare da karrama ga 'yan mazan jiya waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu A yayin da suke kare ƙasar nan. Bikin na wannan shekarar ya samu halartar manyan jigajigan gwamnati kuma iyalan sojoji waɗanda suka rasa rayukansu da sauran al'umma domin tunawa da wannan biki. Wakilinmu Abdul Muhammad Bawa yana da cigaban wannan rahoton.
Rasa magidanci wani rashi ne wanda ba za a iya mayar da shi ba, amma ina son ku sani ba ku kaɗai kuke ba, Allah na tare da mu.
Waɗannan kalamai masu taɓa zuciya sun fito daga shugaban ƙungiyar matan sojoji da suka rasu ta Najeriya reshen jihar Kebbi, yayin da Gwamna Nasir Idris ya haɗa kai da jami'an tsaro, masu aiki, zawarawa da iyalai domin faretin girmamawa da aka gudanar don tunawa da jaruman da suka rasa rayukansu wajen kare martabar ƙasa. Faretin mai cike da tausayi da alhini ya kasance gagarumar girmamawa ga jami'an da suka rasa rayukansu da dakarun da ke sadaukar da rayukansu domin kare zaman lafiyar ƙasar nan.
A madadin gwamnati da jama'ar jihar Kebbi, ina ƙara jaddada ƙudurinmu na ci gaba da taimakawa sojojinmu, iyalansu da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu da ma waɗanda suka ajiye.
Daga bisani gwamna ya ƙaddamar da tambarin tunawa da sojoji na shekarar 2026 tare da sanar da bayar da gudunmawar naira miliyan 50 domin tallafawa da tsoffin sojoji, wato legionnaires. Sauran manyan baƙi sun ba da tasu gudunmawa, inda aka tara sama da naira miliyan 80 domin wannan manufa. A wurin taron an gudanar da addu'o'i na musamman domin rahamar rayukan waɗanda suka rasu, kariyar jami'an da ke kan bakin aiki da ɗorewar zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin ƙasar nan. Ga iyalan jaruman da suka rasu, faretin ya wuce zaman biki kawai, ya kasance wani lokaci na tunani, girmamawa da tabbatar da cewa sadaukarwar masoyansu na nan daram a cikin zuciyar al'umma. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun NTA.
Jama'a, kamin labaran namu su ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonnin a taƙaice. A dakace mu.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA.
To jama'a, barkamu da dawowa, kada ku shagala, labaran da rahotannin suna zo muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Yanzu kuma za mu ci gaba. Canjin yanayi yana ɗaya daga cikin dalilan da suke sanyawa ana samun yawaitar kayan marmari da kuma sauran kayan abinci cikin lokaci. A wannan rahoton namu, wakilinmu Hussaini Shehu Hussein ya yi mana duba tare da nazari kan yadda ya kamata a dinga amfani da irin waɗannan nau'ukan abinci da kuma kayan marmari domin lafiyar bil'adama.
Ga ci gaban rahoton.
Ilimin kimiyyar tsirrai ya tsara gudanar kayan abinci ƙarƙashin ajujuwa, lokacin nunarsu ko kuma girbi ƙarƙashin tasirantuwar canzawar yanayi. Hakan ya sanya akan sami lokuta na musamman na kakar kayan marmari kala-kala da ma sauran ganyayyaki. Irin waɗannan bambance-bambance da suke da shi ya sanya al'umma ke nuna buƙatuwa ga wasunsu, musamman ma a lokacin da suka yawaita.
Gaskiya agwaluma. Ina son ta sosai, haka tana cikin raina.
Gaskiya na fi amfani da rake. Dalili shi rake na farko dai yana daɗi kuma yana taimakawa lafiya.
Duk da hakan na taimakawa jiki, duk da canzawar yanayi, amfani da su na buƙatar taka tsantsan.
Ko da mangwaro ya zo a wadace, ko da abin da ake ce ma kaɗanya ta zo a wadace, ko da tuffa ko kuma lemo na fata ya zo a wadace, so ake kai ka ci daidai da buƙatar jikinka. Za ka ga da yawa ana kuskure, wani sai ya ce sai na sha rake sanda biyu tun daga raken a wadace, in ya tafi ai ba zan sha ba.
Ci gaban fasahar samar da iri ya taimaka gaya wajen samar da su a kusan kowane lokaci, amma tsaftar muhalli abin la'akari ce.
Idan ɗan adam yana amfani da abincin da ya fice ƙa'ida, misali yana cin abu da yawan gaske, yana da barazanar kamuwa da abin da ake cewa ciwon siga.
Mutum ya zo da kankana ya ɓare ya zubar da sharar. Kuma wannan garbage ne, ya kamata a sani ɓawon kankana ana amfani da shi da yawa ta wasu ilimin da mashiga za mu zance da yawa a ciki.
Masana sun yi kira ga mahimmancin sanin ilimin kayan abinci ko sha da jiki ke buƙata. Hussein Shehu Hussein, labaran NTA.
Najeriya ta nuna jin daɗi da kuma gamsuwa kan yadda hukumar kula da ƙasashen Turai ta yanke shawarar cire sunan Najeriya daga cikin jerin ƙasashen da suke gaba-gaba wajen almundahanar kuɗi. Hukumar ta ce Najeriya ta yi namijin ƙoƙari tare da cika sharuɗan da aka gindaya na ƙauracewa dukkan waɗansu nau'uka na almundahana. Ministan kuɗi Wale Edun ya ce samun wannan nasara baya rasa nasaba da ƙoƙarin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take na haɗa hannu da hukumomin duniya tare da aiwatar da dukkanin dokoki da hukunce-hukuncen da suka wajaba domin yin garan bawul a wannan ɓangaren. Ana sa ran cewa wannan ci gaba da aka samu zai bunƙasa harkokin hada-hadar kuɗi da ƙasar nan ke da ƙasashen Turai da ma inganta saka hannun jari. Yanzu kuma sai ɓangaren mu na labarin wasanni.
Tawagar Super Eagles ta Najeriya ta fice daga gasar cin kofin nahiyar Afirka na 2025 a matakin wasan kusa da na ƙarshe, wato semi-final, bayan fafatawa mai zafi da ya gudana tsakaninsu da ƙasar Morocco a daren Talata filin wasa na Moulay Abdellah, inda wasan ya kai har zuwa fagen ƙarin lokaci, wato extra time, lamarin da ya sa aka tafi bugun daga kai sai mai tsaron gida, inda Najeriya ta yi rashin nasara a wannan fagen. Chukwueze da Onyemaechi ne suka baras da ƙwallayen nasu.
'Yan wasan su yi ƙoƙari, amma babban matsalar da aka samu shine wannan alƙalin wasa, wato referee kenan, wanda muna ganin cewa tsakani ga Allah ya kwara Najeriya kuma ya cuce ta, kuma muna ganin insha Allah kila Najeriya kila za ta ɗauki wani mataki a kansa.
Mu ji daɗi ba akan wannan al'amari da ya faru, amma da yake komi hukunci ne na Allah, mun san in ba yanzu akwai gaba. Insha Allah a je tafiya wata rana nasara ta mu ci.
Haka zalika, ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ke Spaniya, wato Real Madrid, ta fice daga gasar Copa del Rey bayan ƙungiyar Albacete da ke mataki na biyu ta doke ta. Wannan rashin nasara ya zo ne kwanaki kaɗan bayan da ƙungiyar ta Real Madrid ta naɗa Alvaro Arbeloa a matsayin sabon mai horaswan nata bayan sallamar Xabi Alonso sakamakon rashin kyawun sakamako da ƙungiyar ke samu a baya-bayan nan. Real Madrid ta yi ƙoƙarin dawowa wasan, inda ta rama ƙwallonta a cikin lokaci, sai dai a ƙarshen ƙarin lokaci ne Batano ya ci ƙwallon da ya yanke hukunci, inda wasan ya ƙare Albacete da ƙwallo 3, Real Madrid da ƙwallo 2. Ɗauke da labaran wasanni, Muhammad Yahaya, labaran NTA.
To daga ɓangaren mu na labarin wasanni sai kuma rahotonmu na labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Mustapha Maidarasu.
Madalla Sirajo Ilyasu, ga labarun ƙasashen ƙetare wadda ne Mustapha Mai Darasu zan gabatar. Mutane 10 sun rasa rayukansu a sakamakon ambaliyar ruwa a ƙasar Afirka ta Kudu. Hukumomin ƙasar sun bayyana cewa alƙaluma na iya ƙaruwa sakamakon mutanen da suka ɓace. Wannan da sauran wasu labarun ƙasashen ƙetare tare da Ahmad Umar Kudan.
Ambaliyar ruwa sakamakon mamakon ruwan sama a arewa maso gabashin Afirka ta Kudu ya yi sanadiyar rayukan akalla mutane 10 a cikin dare, sannan ya tilasta rufe shahararren dajin shakatawan nan na Kruger National Park. Hukumar kula da yanayi ta fitar da babban gargaɗi game da yiwuwar samun ƙarin ruwan sama a sassan ƙasar, yayin da makwabciyarsu ƙasar Mozambique ita ma take cikin shirin ko ta kwana bayan ambaliyar ruwa da ta mamaye tituna da gidaje. Wani kakakin lardin ya bayyana cewa mutane tara sun mutu a wani ƙauye na lardin Limpopo na Afirka ta Kudu, sannan an ceto kusan mutane 200. Hotuna da rundunar tsaron Afirka ta Kudu ta fitar sun nuna helikwafta na soja yana kwashe mutane da suka makale a saman bishiyoyi. Akalla mutane 19 ne suka mutu a Mpumalanga tun lokacin da aka fara ruwan sama a watan Nuwamba. Ƙasar Sudan ta Kudu na fuskantar ƙazamin matsalar ayyukan jin ƙai yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa kayan abinci na agaji na iya ƙarewa nan da ƙarshen watan Maris idan ba a samu tallafin gaggawa ba. Bayan kusan shekaru 3 na ƙazamin rikici, miliyoyin fararen hula ne suka maƙale tsakanin ƙaruwan yunwa da kuma tsayawar ƙoƙarin samar da zaman lafiya, wanda hakan ya sanya Sudan ta zama cibiya mafi girma na matsalar yunwa a duniya. Yaƙin da ake yi tsakanin dakarun sojin Sudan da dakarun sa-kai na Rapid Support Forces ya yi sanadiyar mutuwar dubun dubatar mutane tare da raba mutane sama da miliyan 11 da muhallansu. Ƙoƙarin diflomasiyya da aka sha yi akai-akai don dakatar da faɗan ya ci tura. Halin jin ƙai na ci gaba da taɓarɓarewa cikin sauri yayin da Hukumar Abinci ta Duniya ta yi gargaɗin cewa za ta cinye dukkan kayan abincin da take da su a Sudan nan da ƙarshen watan Maris, sai dai idan an samu ƙarin tallafin kuɗi. Ƙarshen rahoton kenan.
Madalla Ahmad Umar Kudan, yanzu kuma zan miƙa ku ga Sirajo Ilyasu don ci gaba da sauran labarun.
To an gaishe da Mustapha Mai Darasu, yanzu kuma sai rahotonmu na hasashen yanayi na gobe Asabar 17 ga watan Janairu na shekarar 2026 domin ganin yadda wasu sassan jihohin ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya za ya kasance. To jama'a, duka-duka anan muka kawo ƙarshen waɗannan labaran. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wannan labaran suka samu kammaluwa zuwa gare ku, sai ni da na fassara na karanto, Suraj Ila Surma, nake cewa Ubangiji Allah shi ba mu alherinsa. Amin summa amin.